Yanzu muna bautan ne, matsalan babu Allah a ranmu ne. Wallahi galibi sallolin da muke ko je kana yi ka ne kawai, babu Allah a ranmu. Saboda wani har ya gama sallan wallahi ya tuna ma da tunanin cewa akwai azabar Allah baya yi, ko ya tuna da cewa wanzu wannan sallar za ta zama sanadin samun rahamar Allah. A'a, ko jama'a suna yi ne fa dai an ce su yi, ba dai sun yi ba, magana ya kare. Wannan kuma karɓan ya rage ma Allah, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya watsa da ita, wannan matsalar shi ce. Haka muke bauta fa. Wani ya zo ya yi sallah, annabi yana zaune, ya shiga masallaci, annabi yana kallon shi yana sallah, yana gama, yana idar da sallah ya fito zai wuce, sai annabi ya mu annabi sallama, sai annabi ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan baka yi sallah. Haka annabi ya ga mu, ko ma kai sallah baka yi sallah. Ya sake komawa, ya sake yin sallah irin wacce yi dai ɗin nan, ya sake tahowa, annabi ya ce masa, yayi ma annabi sallama, annabi ya ce wa alaikum assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya sake koma a karo na uku, ya sake irin wancan sallar ne, annabi ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma kai sallah dan ba sallah kai ba. Sai ya zo ya ce wallahi ya rasulullah, ina rantse maka da Allah, ni fa ban san wata sallah ba banda wanda na yi ba. Wacce ce kake nufi kuma? Sai annabi sai ya tashi sai ya miƙe, da ya miƙe sai ya zo, ka sa ido ka kalle ni. Annabi sai ya kabbaran harama, ya ce ka gani, ya ce ya yi ruku, ya yi karanta fatiha, ya yi ruku, ya yi sujuda, ya yi zaman tahiya. Annabi ya ce haka ake sallah ba wancan. Ko kun fahimta? Wani sahabi ya zo ya ga wani yana sallah yana kotan kuciya, ya ce billahi lazi in ka mutu a irin wannan sallah ba kam ka mutu a tafarkin da ba tafarkin annabi Muhammad ba. Yanzu za a ga wani sallah fa kake yi, idan kana sallah in wani ya zo bi ka jami'i, tsabagen ya kosa gama sallan kafin ka kai goshi ya kai goshi. Yanzu kaga ya zama kai ke bin shi ba shi ke bin ka ba. Kafin ka dago ya dago, kafin kai ruku ya yi ruku. Wannan wani irin sallah ne? Kuma su mutanen nan fa da suke irin wannan abin fa, duk wani abin da ya shafi harkan duniyarsu da kyau suke yin shi saboda ya inganta. In sana'a kake, kana inganta sana'a saboda asiya. To me yasa shi wannan sallan ba za ka inganta shi ba saboda Allah ya karɓa? Kawai sai mutum ya zo ya riƙa. Kuma wannan sallan da aka gaya maka fa ita ce ginshiƙin rayuwarka ta duniya da lahira. Domin da ka je annabi ya ce idan sallah ta gyaru komai yawa ya gyaru. Annabi ya ce in ta ɓace komai ya ɓace. Amma mutane sun lalace, sallolin yanzu ya zama kawai je kana yi ka. Ya zama je kana yi ka. Yanzu fa an taba zuwa fa aka buga wani uban jahilci fa jama'a. Ayin kana so kaga jahilci sai kaga kowa ko wata rikici ya faru a sallah, kaga yadda kowa zai yi. Yanzu wani ma yana idan kabiliya ta faru fa ya zo daga baya ya bi jami'i, kabiliya ko ba'diya ta faru. Kaga ka'ida yana da ita shi ma tunda ya bi ta, tunda ya bi jami'i sai yayi. To ba za su yi ba, ba za su yi ba. Akwai sanda aka zo aka buga wani hauka fa jami'i ake yi fa. Da aka zo ba mutane biyu, ya zo ya samu mutane biyu suna sallah. Wannan shine limami, wannan shine na'ibi. To da in ka zo wa zaka tura gaba, limamin ko na'ibi? Sai tura na'ibin, shi kuma na'ibin sai ya zama limamin. Bai ki ba, bai ki ba. Shi kuma limamin sai ya zama na'ibin, sai ya dawo shi ba sai ya bi kawai. Jahilci aka buga. In dai kana ganin sallar mutane za ga jahilcin ba da yi wannan. Tunda a zo an ai ka sai idan ka san ba kai ne ke ja ba, in an taba ka za ka yi haka ko? To ana taba shi kawai sai ya tafi shi ba kawai shi wace. Wato wace ya yi take over kawai shi kenan. A'udhu billahi. Kai jama'a, shi yasa na ce muna kammala wannan littafin gashi saura kaɗan ko? Muna kammala za mu sa sifatu salatun nabi, sifar sallar manzo Allah. In Allah ya da in inda za a yi practical ne za mu tashi tsaye muku practical. Dan ku duba yadda annabi yake sallah. Kar ka je lahira ka samu matsala, domin da sallah ya samu matsala ka gama samun matsala, feluwa kenan. Ka yi feluwa, ka samu feluwa. Eh, Allah ya kyauta.